Yana daga cikin abin da ya kamata mu fahimta shine ba shugaba ba ko ma waye ne, in dai musulmi ne ya halatta ka bi sallah. Ka'ida shine duk wanda sallarsa a karan kansa ta inganta, to idan ka bi shi sallah kana da sallah. Kenan idan ka fahimci wannan za ka gane cewa jahilci ne mutum musulmi ya ƙi bin mutum musulmi sallah saboda ra'ayinsu ba ɗaya ba, ko saboda ma'ana mazabarsu ba ɗaya ba, ko abin da ya kama da haka. Wannan kuskure ne. Matuƙar mutum musulmi ne, idan ka bi shi sallah, sallar ka ta yi. Amma idan ba musulmi ba ne, wannan shine abin da ake magana. Cewa da aka yi ba abin mutum dan bid'a sallah shine wanda bid'a ta kai shi zuwa ga ma'ana kafirci, bid'a mukaffira. Dan jahiliya an ka bi sallah baka da sallah saboda bid'ar sa mukaffira ce. Dan kadariya in ka bi shi sallah baka da sallah saboda bid'a sa mukaffira ce. Ba kadiriya ba dan kadariya. Akwai bambanci tsakanin kadiriya da kadariya ko? Dan ba dan kadari ba kadiriya na wannan na Kano da muke ba da su muke magana ba, kansu ake magana, ana magana kai ɗan kadariya wayanda suke inkarin kadar, suke cewa la qadar wal amru unuf, su ake nufi. Irin waɗannan malamai sun yi jima'i a kan kafircin su. Don haka ka bi sallah ba ka sallah. Irin ɗan shi'a kayan mutum sallah bayan ya idar sai ga yayi irin wannan abin da ya shi a ciki, sai ka tashi ka ce masa amma ka cuce ni, ka bata min lokaci, Allah ya isa, sai ka Allahu akbar Allahu akbar, ka tare kama ka ci gaba da sallanka. An fahimci wannan? Saboda ne saboda bid'ar sa bid'a ce mukaffira, domin ya ƙaryata Allah, ya ƙaryata Qur'ani, ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ci mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma in ba bid'ar mutum irin wannan ba ne, ya halatta ka bi shi sallah, ya halatta ka bi shi sallah. Sai dai misali idan ya zama bin shi sallah da zaka yi kai zai rudu, zai sa mutane ko kuma zai sa mutane su rudu, sai a to da wani ma yana bin shi sallah, duk duko da sunan wani ma yana bin shi sallah, don haka ai wannan abin da yake kama normal ba wani abu, to sai ya zama ka kauyace masa saboda ne